Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Rabi'a Faruk Muktar, wacce kuka fi sani da Chef Isim. A yau zan nuna muku yadda za ku haɗa lemon kwalba tare da abarba. Ku biyo ni don ganin yadda za ku haɗa wannan lemon naku.
Kamar dai yadda kuke gani nan, kwalba ta ce tare da abarba na. Na zuba kwalba na cikin wani roba, na ɗauko ruwan ɗumi na zuba mishi, sai na rufe shi, sai na bar shi don ya jiƙu. Sai na ɗauko abarba ta na fara ferferaye ta, da na feraye ta sannan na yayyanka ta, sai na ajiye ta a gefe. Sai na ɗauko kwalba ta da ta jiƙu, na samu na mummurje ta, na cire ta daga cikin ƙwallayenta. Bayan na gama, sai na ɗauko rariya na, sai na tace ruwan kwalbar, na cire mishi ƙwallaye. Bayan na tace, sai na ɗauko blender ɗina, na ɗauko abarba ta, na niƙa ta ta yi laushi. Bayan na markaɗa, sannan sai na zuba shi a cikin wani roban daban. Sannan sai na ɗauko shi na tace shi a cikin wannan ruwan kwalbar da muka tsame mishi ƙwallaye. Bayan kin gama, sai ki zo ki zuba shuga ɗinki, ki jujjuya, shikenan kin haɗa wannan lemon naki mai musulmin daɗi. Lemon nan ya yi daɗi sosai da sosai, don ba zan ce mai arnan daɗi ba, muna watan Ramadan, amma ya yi daɗi.